Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a cikin wannan nasiha da muke gabatarwa a gare ku, Allah ya sa wannan nasiha karɓaɓɓiya ce, Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Da kai wata aya a littafi mai girma Allah ya sauko da ita, iya jan hankalinmu a wannan littafi mai girma, iya mana nasiha a wannan littafi mai girma, iya jan hankalinmu mu koma ga Allah mai girma a kowane lokaci da lokaci. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin wahala a wannan wata. Wannan watan watan wahala ne sosai. Daga sunansa an ce Ramadan, wannan daga cikin ramad yake a harshen Larabci. An ce ma ramad kenan cikin zafi sosai, cikin ƙasar da take zuwa da mai sunan shi a rih da take zuwa mai zafi a wannan wata. Wannan watan watan wahala ne daga ramad kenan, mutane suna jin ishirwa sosai. Wata ne mai zafi sosai, wata ne mai wahala sosai. Kenan duk wanda ya zo watan nan ya shiga cikin wahala a wannan watan. Kuma Allah ya umarce mu mu ringa azumi a wannan watan, tunda kuma iya da zafi sosai. Allah ya umarce mu muna siyami a wannan wata. Kenan ibada ce ta Allah sosai, wanda Allah wannan azumin da kake tsakaninka ne kai da Allah, ba wanda ya san abin da yake cikin zuciyarka sai Allah. Don haka Allah mai girma ya ce wa manzonsa, kuma manzonsa ya ce mana wata magana mafi yawa, ya ce mana illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Kenan Allah ya ce wannan azumi nawa ne, kuma wannan bawon ni yake wa azumin nan, kenan ni ne zan ba shi ladan wannan azumi. Kenan wannan abun tsakaninka ne da Allah, mai kai tsakaninka kai da Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku masu kallonmu a wannan wata, a wannan tasha mai albarka, a wannan tasha mai albarka, a wannan wata mai girma, shahar Ramadan al-Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata mai albarka, ya ku masu kallonmu, Allah ya sa mu shigo cikin watan nan, kuma ya umarce mu mu ringa azumi a wannan watan. Kenan mai ake nufi da azumi? Asiyam kenan, ka hana kanka shan ruwa da cin abinci daga safe zuwa dare. Wannan azumi ba kawai azumin abinci ne ba kawai da muka ce, ba kawai azumin ka daina shan ruwa ne ba, ba kawai azumin ka daina ce abin da zai kama kurakure ba, azumin ka daina kallon abin da zai kama kurakure ba, azumin abin da zai sa ka ringa jin abin da zai kama kurakurai da zunubai ba, wannan ne ba kawai. Wannan azumi iya umarni ne, iya ce ma ka daina tafiya abin da zai sa ka hallaka, ka daina tafiya wajen da zai sa ka cikin kurakure, ka daina tafiya wajen da zai sa ma baƙin rai, baƙar zuciya, zai sa ka a cikin baƙar zuciya, ka daina zuwa wajajen nan. Allah ya umarce ka a wannan wata a lokacin azumi ka daina zuwa gaba ɗaya wannan abun. Duk abun da zai ɓata ma rayuwa, duk abun da zai ɓata ma zuciya, duk abun da zai ɓata abun da tsakaninka da kai da Allah, ka daina yin shi a wannan wata gaba ɗaya. Kenan wannan watan watan tsahara ne, wannan watan watan komawa ga Allah ne, wannan watan watan mu ringa lissafa abin da muke a duniya gaba ɗaya a kowane lokaci da lokaci, mu lissafa kanmu, mu lissafa ayyukanmu, mu ringa mutaba da ayyukanmu da muke a wannan wata mai albarka. Shine asiyam, kuma shine abin da Allah ya umarce mu don shi mu ringa wannan azumi mai albarka. To ku ringa yin wannan, kuma ku ringa jin wa'azin da Allah yake jan hankalinmu ga shi a Ƙur'ani mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.